إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 141 a karatunmu na sunnatu makanatu fi tashri' Islami, yau 18 ga watan 6 Jumadal Akhira, bayan shekarar ta 47 bayan 1001, yau 9 ga watan 12 watan Disamba 2025. Yakun Allah za mu tashi a shafi na 411, wanda malam ya karkare bayanin littafin gabaki ɗaya a nukta guda biyu, wanda nukta ta farko ita ce mata na saddu hadhi thaghra, to shi za mu toshe wannan kafa, wannan huda, wannan matsala da muke fuskanta daga mustashriqai da kuma 'yan cikin wanda suke da'awar musulunci ake amfani da su wajen lalata sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Nukta ta biyu ita ce la ya adu wallah, wato ba zai taɓa yiwuwa ba ya kai abokin gaban Ubangiji. Sanutariduka bil haqqi hatta yarghama Allahu anfak. Za mu bi ka duk inda zaka shiga, za mu bi ka mu yaƙe ka da gaskiya har sai Allah ya turbina hancinka a cikin ƙasa. To da wannan faslai guda biyu malam ya karkare wannan bayani. Idan muka ɗora bayani akan abin da malam ya ɗauko tun farkon littafin nan, as-sunnatu makanatuha, wato sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ba sunna wani aka ce ba, ko wani malami, ko wani ustazu, ko wani shehi, ko wani waliyi, ko wani aljani, ko wani basarake, ko wani mai kuɗi, sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan dole mumini ya mata kallo na tsanaki, kallo na daban, isan darajar sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kuma ya shiga cikin waɗanda za su kare wannan sunna, su zama su ne sojojin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ka san matsayinta gare ka kai musulmi, da kuma matsayin wannan sunna ga wanda za ka ba da ita wajen da'awa, sawa'un musulmi ko ba musulmi ba. Sannan matsayin wannan sunna a cikin shari'ar musulunci tana daidai alƙur'ani ko daga alƙur'ani sai ita. Duk wannan batu an riga an yi bayani a kai, wanda baya buƙatar a sake komawa. To amma kafin mu karanta wannan bayani, zai kyau da ɗan ba da haske akan faɗinsa mata na suddu hadhihi thaghra. Ath-thaghra shine duk wurin da yake a haɗe sai aka samu huda, kamar a ce gari ne mai ganuwa, an san ganuwa ai, irin bango ko garu da ke kewaye ƙasa saboda kar a kai mata farmaki ko hari. Da garin nan ba za a shigo ba, sai kasance wani sun huda daga ciki yadda za a yi shigowa ta ciki. To sai a zo in ma a toshe wajen ko a sa dakaru da soji su toshe wannan hanya. Kare musulunci ta hanyar da za a iya far masa shine arribat. Arribat jihadi ne fi sabilillah. Duk mutumin da ya mutu a wannan bagiren, insha Allah shahada ce, aljanna ce, Allah ka ba mu shahada. To idan ya kasance ku babu yaki, duk ɓangaren da za a shigo musulunci a lalata shi, a ɗaiɗaita shi, a ci ɗunguminsa, mu shiga wajen mu toshe, to shi ma ribati ne, shi ma aljanna ce, Allah ka ba mu ita. Duk yadda abokan gaba suke amfani da makamai na baki da ba da kuɗi, mughriyat, ana ba da kuɗi yanzu don yaƙi da sunna, wanda za mu ba da misali, da yaƙi da addinin musulunci, da kunna rikici a cikin al'ummar musulmi. To duk wanda ke bin wannan ra'ayi shi ma ya shiga cikin su, al-kufru milla wahida. Asalin ce ban tashabbaha bi qaumin fa huwa wanda ya kama da mutane shi ma na cikin su, wanda ya kama da arna ko yake dariya da abin da arna suke yi wa musulunci shi ma yana cikin su. Ya hankali da ƙarshen sa, wanda bai mutu mun gani ba, ba ta mace masa dan aljanna ne. Saboda haka duk mutumin da yake jefar da hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya jefar da shi da ake jefar da abu a cikin bargo. Ga bango, ka san a bango ake jefar da abu, mai kaki ya jefar kaki, mai Mai majina ya jefar, mai yawu ya jefar a cikin bango, saboda baya da kima, baya da daraja. Ya watsar da hadisin ma'aiki sallam. Inna kulla man yarmi al-haditha ard al-ha'id aw yu'awwiluhu hasba raghabatihi, ko mutum ya canza ma'anar hadisi, ya tawilin sa dan ya dace da fahimtarsa da san zuciyarsa ash-shakhsiyya, aw yunkiruhu al-batta, ko ce hadisin ma kwata kwata ba daidai ba ne, ai babu shi hadisin ba. Aw ba'dhan minhu, ko ya imani da wannan hadisai in suka zo sai sun dace da abin da yake so, hadisin ko da ya taba shi, ya taba aqidar sa, ya taba manhaja tasa ta rayuwa, ya ce wannan hadisi ai bai inganta ba, ya saba wa hankali, saboda ba za a amfani da shi ba. Aw annahu la yarda bi sihhati, ko ce wannan hadisin ma bai inganta ba bil kulliyya, sai ya ruguza hadisin a bisa fahimtarsa da ra'ayinsa. Aw annahu laysa alaihi manatu taklif, ai hadisin wannan gabaki ɗaya ba za a dora shi akan wanda za a iya kafa musu, za a kafa shari'a da shi ba. Kullu haula mimman yunkiru sunna, duk masu irin wannan ra'ayi daga cikin waɗanda suke inkarin sunna ne. To a yanzu sai suke amfani da irin waɗannan mutane kamar suwa, kamar ƴan ƙalaƙato, ƴan mai tatsi ne, wanda ana funding ɗinsu, ana ba su kuɗaɗe don su ruguza musulunci, su ruguza sunnan ma'aikin sallam. Su kwata kwata ba su da ita ba, amma saboda wato rashin adalci, shi ya yarda da ra'ayinsa, ya yarda da batunsa da fasara alƙur'ani da yake, amma shi sallam kwata kwata bai fasara alƙur'ani. Kaga abin da ma hankali bai taɓa yarda da shi yake. In shi zai bayani ya fasara alƙur'ani, ai share ɗinsa a social media ta bazu, waye yayi shine ya faɗa, amma ya ce annabi bai ba, ko a ce duna annabi ya ɓata, bacin Allah ya ɗauki nauyin kare addininsa, wannan bai taɓa yiwa ba. Sannan daga ciki akwai masu kiran daular Usmaniyya, wato daula ce ta tada zaune tsaye, yanzu an fara fito da wannan ra'ayi, ko masu yaƙi da Fulani ta wata siffa. Asalin rikicin Fulani da sace musu shanu tun farko wani shekara 30 zuwa 20 aka fara, don a zo wannan lokacin a sace musu shanu, a kashe su, a kora shanun, a tagayyara mutanen, har sai da suka kai inda suka kai na tashin hankali, sai aka ci to ga bindiga. Wannan batun baya nufin cewa an halatta masa abin da suke ne, amma dai akwai dalilin da jawo aka yi haka. Su ɗauki bindiga su kama mutane, a ba su kuɗin fidiya. Bafulata ne ji daɗin naira, baya bin rana, baya bin sanyi, baya bin dare, baya kiwo, zai sa shadda, ya kafa hula, ya gina gida, ya sa AC. Lokaci ƙalilan kuɗi ya zo, ya fi sauƙi. Da ku sai ka tarar da Bafulatani ga garken shanu guda 100, ɗaya za ta mutu daga ci, ba zai yanka ba, sai dai ya sayar. To aka yi amfani da Fulani suka cuzguna waɗanda suke ba Fulani ba, su kuma waɗanda suke Hausawa, maguzawan Hausawa, suka suna yunadauna cewa ai Hausa zalla, Hausa kawai, kawai Hausa banda Fulani. Waɗannan masu wannan ra'ayi za ga mafiyansu ba musulmi ba ne, maguzawa ne, Kiristoci ake ba su kuɗi don su raba tsakanin Bahaushe da Bafulatani. To me ake yaƙi? Ana yaƙin mai daular Usmaniya. Daular Usmaniya akan me ta kafa? Akan shari'ar musulunci, alkitabu was sunna. Haka dai an dawo kan ana yaƙin kitabu da sunna. Da kuma su daga cikin jahilai almaghrurin wanda suka rudu da abin duniya, ga su da ilimin amma ilimin bai amfane su ba, irin su Abdul Jabbar, Allah shi shi da makamantansu. Ga ilimin su amma ilimin bai amfane shi ba. Ake amfani da shi yake soke wasu daga cikin hadisi ba sallam, ake taɓa sahabbai kamar su Abi Huraira, kamar su Anas bin Malik da makamantansu. Hadisin da ya dace da ra'ayinsa ya ce yayi daidai, wanda bai dace da ra'ayinsa ce bai. Duk da su ake amfani, wannan duk abin da suke faɗa kafin wannan lokaci an faɗe shi. Shine malam yake cewa man tala a tarikh al-islam, duk wanda ya bibi tarihin musulunci, منذ بعث الله به محمدا صلى الله عليه وسلم, tun lokacin da Allah ya koda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, hatta al-yawm, har zuwa yanzu, yara zahiratan wadihatan kull al-wuduh, zai ga abubuwa a fili, a bayyane. Wa hiya anna al-islam, cewa musulunci, ma bariha yakhudu ma'arika muta'addidatin nawahi, cewa musulunci tun da aka aiko da ma'aiki sallam, musulunci bai gushe ba yana fada cikin yaƙe-yaƙe kala-kala. Yau idan aka fuskance shi ta gaba, Gobe ta sama, jibi ta gefe, wani lokacin ta ƙasa, wani lokacin ta baya. Ma'arik muta'addida, yaƙi kala-kala, annawahi, ta ɓangarori daban-daban. Tastahdifu alqada alai, wanda manufar wannan yaƙi a gama da musulunci gaba ki. Aw tashwihi, ko kuma a canza masa komada, a canza masa siffa, a lalata shi, a aibanta shi. Aw Sarfil muslimina an, ko a kautar da musulmi gabaninsa. Ga musuluncin suna, musulmi ba sa sallah, ba sa damuwa da sha'air diniya. In ga musulmi kan ba musulmi ba, kamar su kamar arni. Ba a kiran sallah, ba a sallah, ba a azumi. To na musulunci? An watsar da Qur'ani, sun ce bai da sunna. Wa hadha al-ma'arik, irin wannan yaƙe-yaƙe, tattasimu min jihati a'da'ihi biddiqqa. Idan ka kalli wannan yaƙe-yaƙe da ake ta ɓangaren abokan gaban musulunci, za ga sun siffantu da halayya ta mai addiƙa, ƙwarewa, wa tanzim, da tsari. Sun tsara kansu abokan gaban musulunci, kuma sun nuna ƙwarewa wajen amfani da makamai wajen lalata musulunci. Ba da gaske ba, da ilimi suke. Wal kaid, da yin kaidi al muhkam, mai hikima, wanda baya sun cewa. Sannan kuma in ka duba ɗaya ɓarin, kama tattasimu min jihatil muslimina al bara'a ko bil bara'ati wal ghaflati an hadhihi al mu'amarat. Kuma in ka kalli ɓangaren musulmi da suke sallah, suke tutiyar cewa su musulmi ne, sai ka ga sun siffanta da me? Alamar su bara'a, ba ruwansu da abin da yake faruwa. Ka ce baka da hadisi ba, ba ruwansu. Ka zagi sahabban ma'aikatan sallam, ba ruwansu. Wal ghafla, sun gafala, an hadhihi al mu'amarat, ba su san ma me yake faruwa ba. Imma rashin ilimi da rashin larabci, ba sa karantawa, ko rashin damuwa da abin da ke damuwa da ke damun musulmi. Ana rubuce-rubuce, ana rubuta wannan da turanci, sai ga abin takaici, mutum ya shiga musulunci kuma ya faɗa cikin wannan musibar kuma, saboda ya karanta musulunci da turanci. To sun yi da larabci ma, da turawan ne suke larabcin. Kuma 'ya'yanmu, da 'ya'yan larabawa da 'ya'yan baƙaƙe masu zuwa ƙasar Turai koyon yin masters da PhD a ilmanci da larabci, suna ba su dama su faɗa cikin irin wannan matsala yadda za mu karanta. Sannan waddifa al'afawi, kuma idan aka samu wanda zai rama, zai kariyar, sai ga kariya yake babu hujjoji, bai bincike ba, kawai ba hujja, ba makamai, ba ilimi yake kariyar. Kawai ghaira ce, kishi ne yake sake karewa. Amma su sun kawo hujjoji, sun kawo hadisai, sun kawo ayoyi, kai kuma babu aya ɗaya, babu hadisi. Duna i'dadin sabiq, mutum bai tanadi, bai shiri ba. Au hujumin mudad, ko kuma idan an kai hari ɗaya da ɗaya, ana maka kai, sai ka ɗauki lokaci, sai zafin ma ya riga an manta ma da cewa an kai hari, ba za ka rama ba, sai ka rama rama da bata da amfani a lokaci. Yace walaula anna al-islam dinullah, ya ce da ba dan musulunci ba shine addinin Allah, alladhi takaffala Allah bi hifdhihi, wato Allah shi ɗauki nauyin kare musulunci. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Tabbaci hakika mu ne muka saukar da zikir, ambato wannan alqur'ani. Wa inna lahu, wa tabbaci hakika lalle mu ga wannan alqur'ani lahafizun, za mu kare shi. To wannan aya ba aya ce ta wasa ba. Yasa musulmi sun yi bacci, ba su yi bacci ba, sun tashi haikan, Allah zai kare addininsa. Bi izzi azizin aw bi dhilli dhalil, da ɗaukaka mai ɗaukaka ko da ƙasƙanci mai ƙasƙanci. Mutanen musulmi suna ta yaƙin junansu, musulmi suna ta yaƙin junansu, suna jefa wa junansu jafa'i, ko sun shagala da harkar siyasa, ko sun shagalta da abin da za su ba loma bakin su. Allah zai kare addininsa. Sai kun yi bacci, sai Allah ta da wasu jama'a wanda ba a zata ba su kare addinin Allah. Yace da ba dan haka ba, lakanat ba'du mu'amarati a'da'ihi kafiyatun lil qada alayhi. Yace wallahi da ba dan addinin Allah addinin Allah ba ne, da ba dan musulunci addinin Allah ba ne, Allah ɗauki nauyin kare shi, da wasu daga cikin mu'amarori, makirci da yunkuri da ake ƙarƙashin dare, cikin dare, a ƙarƙashin ƙasa ake yi na abokan gaba, da sun zama kafiyatun lil qada alai, sun isa su ruguza musulunci gaba ki. Wan mihaihi aw min mihai athari, da kuma goge asarin musulunci wa tasirinsa inda musulunci ya gudana.
Haka tarar da labarin musulunci an ɗaiɗaita shi gaba. Ya ce wa min alwadih, daga cikin abin da ya bayyana a fili, annal mu'amarat al'ida'iyya lil islam, irin wannan makirci da ake wa musulunci na gaba da nuna tsana ga musulunci, talbisu fi kulli asrin lubusaha, kowane zamani tana sa tufafinta. Wato bi ma'ana kowane zamani akwai tufafin da riga take sa. Wata ta sa babbar riga makircin, wani sa dogon riga, wani sa'in sa shirt da necktie, wani sa'in hat zai sa irin hulan nan ta wannan ta cowboy, wata rana ya fito sai da zani. Kowane zamani da irin tufafin da suke sa, bi ma'ana kowane zamani akwai dabarunsu. Na taɓa gaya muku, na taɓa shiga wani Facebook, wani arne ne ya shiro ayoyin Ƙur'ani a haɗe, ya sabin ɗinsa da hadisai, sai ya tambaya ta sukan musulunci. Kana shiga kana haɗa turancinka, shi sai bugo maka aya uku, ya jero maka su da chapter da verses. Kaga a shirye yake kenan. Sai maka quote ɗin hadisai guda biyu, guda uku, da littafin da volume da pages. Tako da ka za ka yi masa, ya riga ya shirya. Kuma da turanci, kan ka gano turancin ma ka gane hadisin da yake nufi larabci, ka canza masa ma'anar, ya sake bugo maka. A shirye. Sun yi ƙur'ani na ƙarya, ƙur'ani na ƙarya da larabci an buga shi online. Yasa mutum ya hankali download ɗin ƙur'ani a online ko translated ƙur'ani, mutum ya hankali ya ɗauko shi. Yace kowane zamani talbasu fi kulli asrin lubusaha, fa hiya hina yakunu almuslimuna aqwiya, sai su duba a lokacin da musulmai sai kasance suna da ƙarfin su, sun haɗa kai, fi ittihad quwwa, haɗa kai akwai ƙarfi, ta'khudhu tariq at-tahdid al-fikri, sai ta fuskanci wajen ilimi da tunani, sai ta kai hari zuwa wajen wal khuluqi da halayya, wal ijtima'i da kuma zamantakewa, sai ta fara suka a nan kanku ɗaya, sai ta fara kawo tufafi, kawo maganar auratayya, ana auren yarinya a shekara 9 bai dace ba, a bar yarinya ta yi karatunta. Sai a ɗauko matsalar tunani, tarihin musulunci, an ƙwace Sayyidina Ali mulkinsa da khalifancinsa, bacin kamata ya bashi. Me suke so su rarraba kai kenan in sun kanku ɗaya. Wa hina yakununa du'afa, a yayin da kun musulmi suka zama masu rauni, raunana, tattakhidhu tariq al-harb, sai abokan gaba sai su ɗauki hanyar yaƙi da kai farmaki, in ma su haɗa musulmi da musulmi yaƙin junansu, ko ta kamar da Isra'ila take kai farmaki a ƙasar Falasɗin, ƙasar Gaza, duk tana kewa tana kai hari, take kai hari ƙasar Lebanon. Na san Lebanon me ya same ta? Me ya same ta? Kun je kuna yaƙi da Hezbollah, ya ce kuna so ƙwace makaman Hezbollah, ana kai muku hari. Me amfanin hukumar Lebanon? Me amfanin ki? Na san akwai tattalin arziki, akwai matsalar talauci. Talauci Allah karɓa mai talauci. Duk talaucin da wani malami na Zaria yake cewa baka cin nama, wannan talaucin bai ba. Allah kiyaye. To amma dai wannan wato hawiyya ce tasu, identity ɗinsu ne ake so a goge, a eradicate ɗinsu gaba ɗaya, a goge shi gaba ɗaya. Dole sai kun tashi kun haɗa kai. Ko da an gansa da rauni, sai abokin gaba ya zo da mai makami na yaƙi. Tattakhidhu tariq al-harbi wat tajammu, da kuma tattaro abokan gaban su ko kuma tattaro masoyanta. Wa tastahdifu al-ibada, ta yi nufin daidaita su ɗaya bayan ɗaya, ita har ƙarshen su, yadda ake so a yi wa Falastinawa, a ɗauke Gaza gaba ɗaya, babu labarin Gaza kwata-kwata. Wal ifna, a ƙarar da su gabaki ɗaya, saboda kuna da rauni. Laraba sun kasa haɗa kai su fitar da Isra'ila, sai ta gama da Falastinawa. Fa idza ajzat tariqul harb, in ta amfani da harkar yaƙi ko hanyoyin yaƙin ta kasa an tahqiq ahdafiha, wajen tabbatar da manufofinta, inqalabat ila tariqin fikriyyin khida ko khadda, sai ta kuma zuwa hanya ta tunani, hanyar kawo ilimi amma mai makirci, irin da Ahmad Aminu yayi, sai kawo magana ta musulunci mai ma'ana, Amma ya cusa wani makirci a ciki, ba kowa zai gane ba, ba kowa zai gane ba. Ya ce maka ai Abu Huraira yana da yawan gafala. Shi mai gafala zai hadda? Ko yana ɗan abu kamar shashatau, mai calakanci ne, mai barkwanci, cale-cale cale-cale, shi zai haddace hadisi mai ɗimbin yawa? Mutum baya da seriousness, ba zai yiwu ba. Haga mugun zagi ne da kuma siffar kamar yaban sa yake. Ai muda'aba yake, yana barkwanci da kowa, barkwanci da kowa. Wani nuna shi baya da sana'a, baya noma, baya kasuwanci, zama yake kawai a masallacin sallam yana neman abinci. Sai ba da hadisin kissarsa cewa ya kasance wani sa'in sai yunwa ta fyaɗe shi ya suma, radiyallahu anhu. Haka mutum da ke samun kansa cikin wannan, yaushe zai gina sunna? Yaushe zai rawaito sunna? Sai amfani da fikriyin khadda, wani tunani na ilimi wanda yake mai yaudari, tastahwi uqul al-ghafilin, wacce take jajibo, take jawo, take farauto hankulan gafalallun ɗaliban ilimi ko kuma mutane musulmi, awul mughaffalina, ko da kan suka samu gafala. Su kwata wata, wato su wanda ya gafala zai idawa daidai ya bar gafalar. Amma su wannan mughaffalin dama can gafalallu ne, ba su dawo daidai ba, ba su dawo daidai ba. Sai su amfani da irin wannan damar su jawo su. Fayanbutu lil Islami fi dakhili aswari nabitatun tanharifu shay'an fa shay'an, sai su fito da wani tsiro a cikin ganuwa ta musulunci wacce za ta fara kaucewa shay'an fa shay'an, a hankali a hankali tana kaucewa an aqidatul Islami safa, daga aqida ta musulunci mai sauƙi, mai daɗi, mai daɗin ta'amuli, al-mushriqa, mai haske, al-muharrara, wacce take ba da yanci. Duk wanda ya shiga musulunci zai ji ya sami yanci. Yasa wani sa'in wanda ke cikin musuluncin baya gane ma yancin da yake cikin sa, har sai wani ya musulunta zo bashi. Da haka sau da yawa fararen nan nasu musulunta har hawaye suke, suna kuka. Shi kuma tunda Allah ya halicce shi bai taɓa kukan Allah da Annabi ba, sai kukan iyaye sun mutu, ko mata ta mutu ko ɗaya mutu. Ba cewa ne ba ka yi laifi ba, ba laifi ba ne, amma dai mutum bai kuka game da musulunci ba, bai kuka saboda Allah, san Allah da manzansa, me amfanin hawayensa? Haka koma ga Allah baka kuka saboda Allah ba, ka tuna kana son Allah, ka tuna girman Allah, ka zubar da hawaye, ka tuna san ma'aikin sallallahu alaihi wasallam ya sha wahala ya haɗa musuluncin nan, kuma gashi baya nan, har musulunci ya zo maka, ya zo maka da alkhairi fi dunya wal akhirah, ka zubar da hawaye. Wallahi haka turawan nan za suke, ana ba su kalmar shahada suna zubar da hawaye, saboda sun gane sun samu yanci, sun samu freedom. Hatta tantahi ila aqaidi, haka za su dinga sun amfani da wannan shukar da suka dasa ta, wacce take karkacewa daga barin aqida ta musulunci a hankali a hankali, har sai sun cire dukkan aqidun musulunci gaba ɗaya. Wa afkarin tukhalifu al-mabadi al-asasiyya lil-islam, da kuma fikirori, ideologies wanda suke sabawa fundamentals, shika-shikan musulunci wanda aka kafa musulunci akai, ya sa maka shakka a zuciyarka. Suka maka magana akan hadisi, hadisin nan ba a fara rubuta shi ba shekara 100 da yan kai ba tuma sallam ya. To shekara 100 ba a rubuta hadisi ba, ya aka yi zaunu? Ya samu question mark. Alƙur'ani ya ce maka Sayyidina Usman ya ƙona sauran version na Ƙur'ani, sai aka buga guda ɗaya. Me yasa aka ƙona sauran? Me yasa aka bar ɗayan? Sai a ce maka ai wannan incomplete ne, wannan bai cika ba. Kaga an ƙona wanda suka cika kenan. Fitina, a sa maka shakka. Malam ya ce wa tuhaqqiqu al-ahdaf ar-ra'isiyya allati yas'a ilaiha a'da'u, Wannan shuka da suka shuka ta ta sirri take tafiya a hankali a hankali ta ruguza aƙidu. To wannan shuka amfaninta tana tabbatar da manufofin da su wa'annan abokan gaba suka kafa, suka dasa. Min haythu yabdu annahum la alaqata lahum bi hadha at-takhrib wat tahdid. Sai su sa maka ku da kanku za ku ruguza kanku da kanku ta yadda ba za ka taɓa sanin ko ba ka gane da hannun abokan gaba a ciki ba. Shine haythu yabdu, min haythu yabdu annahum la alaqata lahum, ba su da alaqa me bi hadha at-takhrib, wannan bannan da suka yi musulunci, wat tahdim da ruguzawa. Ku ruguza kanku da kanku. Dan gidanku ne zai ɗauko dinga suka kansa wuka yana zagin sai na Abu Huraira, sai na Anas, yana ruguza hadisan Imam al-Bukhari da Muslim. Sai ga yadda musulunci zai rayu babu sai Bukhari da Muslim. Aka taɓa Bukhari da Muslim, su Abi Dauda, Tirmidhi na sai za su tsira ne? Ba su tsira ba. A ruguza sunna ga baki ɗaya, ka bin bayanin yadda musulunci zai rayu babu sunna. Duk kutubul fuqaha nan, mazahibul fiqhiyya da muke da ita guda huɗu nan, da wanda ba zama cikin hudun ba, duk an rubuta su, duk abin da suka faɗa zama shirme. Duk littattafan mu na gargajiya, Akhdari, Ashmawi, Iziya, haka je da su Lawalai da su wane ne, haka zo Mudawwana, har su Muktasar, duk an rubuta su, duk ba su da labari, an ɓata lokaci, an ɓata lokaci akan abin da babu shi. Haka shauran mazahib ɗin. Dan ku haka ne a ruguza musulunci cikin sauƙi, Allah bai ɗauki nauyin kare shi ba kenan. Ko kuma Allah ya alƙawari bai cika ba, mu ce ƙarya ƙarya kuke, ƙarya ku ta sha ƙarya ya abokan gaban Ubangiji. Allah ya ɗauki alƙawarin kare addininsa kuma ya kare. Wannan sharrin ku ne da makircin ku. Malaci inna tashkika fi sunnati nabawiyyati sahiha. Haƙiƙa yin shakka a cikin sunna ta Ma'aikin sallam ingantacciya, allati tuz'inu laha jamaahirul muslimin, wanda jumhurin musulmi suke kasa kunne ga ita, ga wannan sunna ta Ma'aikin sallam ingantacciya. Yasa ba ce sunnan wani ba, sunna annabawiyya ta Ma'aikin sallam ta fi ƙarfin wasa. Wallati aqamat sarh al-fiqh al-islami al-azim, wacce wannan suna ta kafa wani irin gini mai tsawo mai girma na fiqihu na addinin musulunci. Wannan mazahib al-arba suka zo da kuma malaman da ba su ba da mazhabobi ba, irin su Imam al-Laythi, su Imam al-Auza'i, Zuhri kafin su. Aka zo baya manya-manyan malamai suka bayar, suka rubuce-rubuce kala-kala, wanda ya kamata a ce suna da mazhaba amma ba su da mazhaba. Alladhi la tamliku ummatun min umamil ardi ushra mi'shari, wace ba wata al'umma a duniya wacce ta ƙunshi irin wannan ko take ta mallaki kashi 1 cikin 10 na irin wannan ilimi na addinin musulunci. Na'am, Turawa suna da littattafai da yawa kala-kala, amma duk kisoshi ne, novels ne da kisoshi da tatsuniya da wasu abu. Inda ma ma za ka gansu kisoshi da labaran duniya. Amma ka je ɓangaren addinin Kiristanci ka gani rubutun da aka yi akan ɓangaren su, ko kashi 1 cikin 10 na musulunci bai kama ba. Mana ce huwa matsalun baris, ya ce wannan misali ne a fili li muhawalati a'da al-islam fi al-qadim wal hadith, irin ƙoƙarin abokan gaban addinin musulunci a jiya da yau suke yi dan su ruguza musulunci. Faqad akhadhat hadhihi al-mu'amaratu tariqaha ila uquli ba'd al-firaq al-islamiyya fi al-madi. Yace irin wannan mu'amara da makirci da kaidi da yunkuri na irin wannan aiki sun shiga cikin zukatan da hankulan waɗansu firaq al-islamiyya, ƙungiyoyi masu tutiya ce suna da alaƙa da musulunci. Sai ga waɗanda suke nasara irin wannan ra'ayi za ga suna alaƙa da asha'ira ko mu'tazila, saboda su sun fi dogaro da hankali. Idan nassi ya zo sai su ɗaura shi akan me skeli na hankali, abin da ya dace da hankalinsu su ɗauka, abin da bai dace da hankalinsu su watsar. Muku bacin ɗin nan Allah ya yabe mu, alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salah. Imani da gaibu, inda zaka imani da gaibu ba zaka amfani da hankalinka ba. To da hankali zai ruguza gaibu. Shi hankali me yake so tabbatar?
Suka ce alamar mutum na da hankali yana da five senses, yana ji abubuwa guda biyar. Za ka ji ɗanɗano a bakinka, in bakinka yana gane bambancin zaƙi da gishiri da ɗaci da tsami. Sannan kunne yana ji, ido na gani, hanci yana shaƙa. Idan aka mintsine ka za ka ji zafi ko sanyi. Five senses shine hankali. Wanda baya da wannan baya da hankali, ko hankalinsa bai cika ba. To inda mutum zai ɗauko haƙa'iq na ranar gobe kiyama, ka alamun tashin alƙiyama kaɗai sun isa mutum hankalinsa ce ba su yi ba. Wannan aya kaɗai, iqtarabat as-sa'atu wa inshaqqa al-qamar. Ina mutum zai amfani da hankalinsa ce bai yadda ba, ya za a ce Qur'ani ya ce hankali, ya ce wata ya rabu gida biyu, kun ga wata yana kallon sa haɗe. In ka karanta hadisin sai hankalinka ce bai to da rabin sa ya zo ya fita, ya shiga cikin jubbar rigar ma'aikin sallam, ya fita ya koma inda yake. Sahabbai sun gani daga ciki, Qurayshawan Makka sun gani. Kaga wannan yake ita hankali. Yasa malam yake cewa irin wannan makircin mu'amara ta ɗauki hanyar ta zuwa cikin hankulan wasu daga cikin firaq al-islamiyya fil madi, tuntuni tun a baya, kama akhadhat tariqaha ila uquli ba'd al-kuttab al-islamiyyin, kamar yadda wannan mu'amara da makirci da mugunta na daidaita musulunci da musulmi ya shiga cikin hankulan wasu marubuta na musulunci. Yace misalin Ahmad Amin, shi ma da ya amfani da lafazi mai hikima mai wayo kenan, wanda muka karanta bayanansa fil hadir. A yanzu akwai ƴan kanzaginsa, akwai ɗalibansa suna nan. Yace innaha mu'amaratun la raiba fiha, ya ce wannan mu'amara makirci ne, babu shakka a cikinta. Fal mustashriquna al yahud, kaga mustashriqawa, orientalist, Yahudawa, su ne suka kirkiro wannan orientalism. Yahudawa da suke ruguza musulunci suka kirkiro lallai a je a koyi larabci, lallai a karanta ilimin addinin musulunci, sannan a ruguza ta cikin sa. Kisa wannan ya kawo yahud na Yahudawa ne. Wallahutiyun, masu da'awar ilimin sanin Allah daga cikin kiristoci. Almuta'assibuna, masu ta'assubanci, yalhuna alaiha ilhahan shadidan, wanda suke nuna naci wajen kwaɗayinsu mai tsanani, fi kulli ma yaktubuna, akan a duk abin da suke rubutawa sai an cusa wannan ra'ayi, sai an karanta wannan matsaloli, sai su fito da matsala ba matsala ba ce, sai ce matsala ce, issue ne a tattauna a kansa. Sai su ƙirƙiro ƙarya, su gunduma ƙato ƙarya, su ɓata, sai su sa a yi rubutu a kai. A ina suke dagewa sai an yi rubutu a kai? Aqsamud dirasat al-islamiyya, faculties of Islamic studies na universities na duniya, musamman na Turai, fil jami'at al-gharbiyya, a universitoci na ƙasar Turai, tuwajjih anzara tullabiha al-muslimin, wanda duk inda ɗalibi ya zo zai karanta ilimin addinin musulunci a wansu, zai ce lallai wani ɗaliban nan sai ka rubutu a wannan matsalar, ila hadha al-mawdu tawjihan daqiqan, sai su fuskantar da kai, su koya maka makirci, sa maka shakka. Idan ba Allah ya cece ka ba, sai ka rubutu akan wannan matsalar, ka rubuta musulunci, ka zagi addinin musulunci. Wa ta'aba li ayyi talibin, sannan wa'annan jami'o'in suna ki ga kowane ɗalibi, minhum, daga cikin su, an yakuna mawdu'u risalatihi al-jami'iyya dahdha al-iftira'at allati yamla'una. Ba su yadda ba wani ɗalibi ya rubutu don ya ruguza wannan makircin nasu. Da ka rubutu kana ba su amsa, sai ce ka faɗi. Daga sun kawo ra'ayin ka fara bincike, ka fara ruguza su, kana musu bulala, sai su ce baka daidai ba, ka faɗi, sai su kore ka. Shine ayoyin da ko kuma dalilan da suke dahdul iftira'at, wanda suke ruguza wannan ƙarya da suke kagowa, allati yamla'una biha kutubahum ala sunnati wa ruwatiha, wanda suka cika littattafansu, wanda suke rubutu game da sunna da kuma waɗanda suka rubuto sunna, sahabbai da tabi'awa da kuma suka ɗauko ta. Wa qad hadatha fi sayfi al-madi, shi ma nake faɗa, ya ce wannan ya abku a summer ɗin ta gabata, lokacin rani da ya gabata, wato wajen shekara 40 kenan. Shi yake faɗa, hina kuntu fi Almaniya, lokacin da ke ƙasar Germany, lil istishfa, ya je neman magani. Shi ma wannan akwai matsala, mutum ya tafi neman magani ƙasar Turai, ya su tsinda ma maka wata cutar da mutum ba zai warke ba, ko a sa masa a ƙwaƙwalwa, a sa masa wani ɗan chip a ƙwaƙwalwarsa, ya ta ruguza musulunci bai sani.
Musamman in sun ga mutumin nan wato ɗan baiwa ne, ya da baki da harshe, ya iya rubutu, ga fahimtar addini, zai ruguza musu addinin su, kuma ko dabarun da suke da makircin su, zai sa masa wani abu. Yace lokacin da ya je neman magani a ƙasar Germany, an ittasalat bi fatatun almaniyatun muslimatun muntasibatun ila qism ad-dirasat al-islamiyya fi jami'ati Frankfurt. Yace wata mace yar Germany ce musulma, alhamdulillah, suna ta musulunta Turai, suna ta musulunta. Amma abin da kai ce mutum ya musulunta ya faɗa ko hanyar take gurɓatacce a cikin musuluncin ko su riƙe kitabu da sunna, sai su tafi ra'ayi wanda yake haddam, wanda babu shi a Qur'ani, babu shi a sunna, kawai ra'ayin wani Kala Kato ne ya faɗi shi. To wannan baiwa Allah musulma wacce take ta dan farakanta zuwa ga ɓangaren wato Department of Islamic Studies a jami'ar Frankfurt, tatlubu ilayya dalalataha ala ba'd al-maraji. Yace tana so na bata hujjoji akan wasu wato maraji, littattafan da za ta iya komawa, allati tusa'idu, wanda su taimaka mata fi kitabati risalatiha aljami'iyya, wanda su taimaka mata wajen rubuta thesis ɗinta na jami'a, allati asarra ra'isu dhalika al-ism. Kaji magana, wanda shugaban wannan head of department ɗin na wannan Islamic studies ɗin bature ne, ya dage, asarra, ya dage an yakuna mawdu'aha, wato mawdu'in da rubutu akai na thesis, Abu Huraira. Abu Huraira. An tsaya nan? A'a. Wa qad talaba ilaiha bahth iddat nawahi, talaba ilaiha bahth iddat nawahi fi hadha al-mawdu. Sai yasa ta bincike a cikin wannan topic din, shine main topic din, to sai bata subtopic ya fito da su. Daga cikin minha ma qila an Abi Huraira, abinda aka faɗa game da Abi Huraira, wa ma nusiba ilaihi min al-kadhib, game da aka jingina masa ƙarya. To kaga an zo wajen Abu Hurairah da aka ce radiyallahu anhu ya fi kowane sahabi rawaito hadisi, sai kuma a jingina masa ƙarya. Kaga an bata shi kenan. Kaga ashe hadisin da ya kawo na ƙarya ne. Wa ma qalathu fihi ba'd al-firaq al-islamiyya, da kuma abin da wasu ƙungiyoyi na musulunci suka faɗa game da shi, gairar ahli sunna, wanda ba ahli sunna ba. So yake ce Hanafiya, wanda makaranta game da abin da Hanafiya suka faɗa, kuma su faɗa aibi game da shi ba. Duk wanda ka ji ya faɗi aibi game da Abi Huraira, mafi yawa mu'tazili ne, mu'tazili ne. Kun kuwa san yadda baunu shasi tsakanin i'tizal, mu'tazilawa da musulunci, bambanci da yawa da aqidar su. Yace wa hakaza, da irin wannan. In ka je karatu a can zaka da musulunci, abin da ya ka rubuta kenan. Yace munzu bid'i sanawatin, ya ce tun ɗan shekaru da suka gabata, okay, da mu'tamarun, aka wani conference, wani taro idrasat al-islamiyya, na bincike ilimin addinin musulunci, fi Lahore bi Pakistan, a ƙasar Pakistan. Wasan ƙasar Pakistan ƙasa ce ta musulunci, 95 ko 98 musulmi ne, musulmi ne. Akwai shi'awa a cikinsu, akwai sufaye a cikinsu, amma 'yan Indiyan a ciki kaɗan ne. To ashe ba su haƙura ba. Wannan taro da aka yi, hadarahu ulama'un muslimuna, malamai musulmi sun zo wannan taro, sun halarce shi, min mukhtalifil bilad al-islamiyya, daga ruwa daban-daban na musulunci. Wa min bainihim, daga cikin su, ulama'un min Suriya wa Misr, wace akwai malaman ƙasar Syria, ƙasar Misr. Kama hadarahu adadu min al-mustashriqina, amma sai aka samu adadi mai ɗimbin yawa na mai mustashriqai, orientalist, irin wannan turawan. Ko turawan na ka ba Ingila ba fa, Ingila, Faransa, Germany, Oslo, duk wannan ƙasashen turawan da ba turanci suke ba, kowanne da yarensa, amma ya je ya koyi musulunci, ya koyi larabci don ya rubuta musulunci. Ra'ayinsa ɗaya, ideyarsa ɗaya. Ni ko ga gaya mun ƙungiyar da aka samu ta musulmi suka haɗa kansu don su kare irin wannan hajamat, irin wannan kai farmaki da ake. A samu ɗan Indiya, a samu ɗan China, a samu Balarabe, a samu ɗan Afirka, Bahaushe ko Inyamuri, su haɗu, ko ne da yarensa, amma yana kai hari, yana kare musulunci a bisa irin wannan. Mallam ce wa qad zahara lil ulama'i al muslimin, ya ce abin da ya bayyana ga malamai musulmi, anna haula al mustashriqina, cewa wa'annan mustashriqan, humul ladina awsu bi fikrati aqdi hadha al mu'tamar, Su wayannan Orientalist ɗin su ne suka ba da wasiya akan lallai a kafa wannan mu'tamar, wannan zama da za a yi, a zauna a yi shi don a tattauna akan wannan matsala. Wa da'u ilaihi adadan min talamidhihim alfikriyin. To tunda ana zuwa ƙasar Turai yin karatu daga India da ƙasar Larabawa da nan Afirka ma ana zuwa, sai suka kirawo, suka gaito wannan ɗaliban nasu, suna da alaƙa da su, ba sa barin su. Sun koya wa ɗaliban nasu wannan fikira ta ruguza musulunci da zagin sahabbai da ruguza hadisai, sai suka gayyato su daga ƙasar India wa Pakistan. Wa kana ashadduhum ta'assuban wa aktharuhum jahlan, sai kasance wannan fisa ta'assubanci a baki da nace wajen bata irin wannan maganganu, wato bata sunna da zagin sahabbai. Wa aktharuhum jahlan, ya bi kowa jahilci a cikin su, bi i'tirafihi, kamar da ya bayyana da kansa. Wa ba'da an alqa bahthahu, bacin ya gabatar da abin da ya rubuta game da wannan matsala, shine al-mustashriq al-Kennedy Smith. Mustashriqi ne dan Canada, baturin Canada ne, turanci yake, sunansa Smith. Mana cewa la'allahu yahudi, ta ba yahudi ne, wanda in kaga tsanan musulunci ta yi yawa, za ga yanda tushen Yahuda a jikinsa. Wa kana mimma alaha alaihi almustashriqun yawma idhin, daga cikin abin da suka dage, al-ilha shine naciya da neman buƙata da Allah ai mana kaza, wanda mushrikai suka yi yawma idhin a wannan lokaci, shine bahthu sunna, shine bincike akan sunna, wal wahyi nabawi, da kuma wahayi na annabtaka na mai sallallahu. Me suke nufi? Shine wa muhawalatu ikhda'ihima li qawa'id al-ilm, lallai ai ƙoƙari a dankofar da su, wato a tankwaro da su sai sun bi tsarin ka'idoji na ilimi na wannan zamani, kamar yanzu mu da kamar da su kariya. Wani ka'idojin na ilimi wa sun yasu? Allah ne saukar? Ba Allah ne saukar. Annabi ne ba da su ya mulayan su? A'a, su suka kirkiro ka'idojin su su dace. In ba su dace da ka'idojin su ba, su ce wannan wahayin ba daidai ba ne, wannan sunan ma ba daidai bace. Mana ce wa qad intaha ba'du talamizatihi, ya kasance wasu daga cikin ɗalibansu ila inkaril wahyi, da aka binciken aka sa su a cikin ƙa'idojin suka ce ai ma babu wahayi, wato annabi sallallahu ba a masa wahayi ba kenan. Kaga an ruguza musulunci gaba ki ɗaya. Baka babu wani wahayi kamar zarin islam, babu wani wahayi wanda ke shine tushen musulunci da aka samu bayanan musulunci da gare shi. To i'tibarul islam zai ce musulunci ba ko ba ne illa afkaran islahiyya, wani bayanai ne da tunani suke fitowa daga cikin kwakwalwar mutumin da yake so ya kawo gyara a duniya, daga Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, daga annabi. Kaga shi ba kowane reformer ne, sai ake sa reformer wanda ke so ya gyara akan wani idea a rayuwa, ana samun su da yawa. Haka sun cire masa annabtaka, sun ruguza musulunci, amma sun tabbatar da addinin su. Malam cewa fil amil madi, a shekarar ta gabata, wannan wani shekara shi ma kusan 30 kenan, qamat dajjatun fil Pakistan, an samu rikici a ƙasar Pakistan. Ko da akwai Ansarus Sunna Muhammadiyya a ƙasar Pakistan, akwai masu wato Ansarul Hadith, ɓangaren hadith, kamar da ake samu akwai Ansarul Hadith a ƙasar India. To ba su yadda da wannan maganganun ba, ba su yadda. Musamman yanzu ɗaliban suna shiga cikin hukuma, suna shiga cikin jami'o'i, suna koyarwa. Jami'ar Islamiyya ta ba da gudunmawa sosai ta Madina wajen ɗauko ɗaliban 'yan Pakistan da ba su ilimai ta kuma su mai da su ƙasarsu, su karanta sunna, su karanta ilmul hadith, ilmul ulumul shari'a, usulul da'awa, duk sun taimaka wajen yaƙi da irin wa'annan. Yasa lokacin da aka yi 11 September sun so a rufe Islamic University Madina, sun so, amma Allah ya kiya. To a lokacin sai Saudiya ta yi wani abu, tunda America ta ce lallai a rage ƙarfin da ri'asatul jami'a sunanta, the Presidency of Islamic University of Madina, sai aka rage mata ƙarfi, sai kuma idaratul jami'a. Da daga sarki sai shugaban jami'a, haka suke samun, ba ta ƙarƙashin Ministry of Education ko da girmanta da darajarta. Da aka samu wannan, sai aka rage mata ƙarfi, ta kuma ƙarƙashin minista na ilimi, da abin da za a yi sauran jami'o'i tana ciki. Allah ya gyara mana. Malam yake cewa wannan rikici da aka samu a ƙasar Pakistan haula jama'ati min al-musaqqifin, kan wasu jama'a, wato jama'a ta mutane waɗanda suke sa da ilimin addini musulmi, Bada'u, suka fara me? Yad'una ila ilgha'i i'tibar sunna masdaran min masadir at-tashri' al-islami. Suna kira wa hukuma lallai a cire sunna kar ta zama cikin masdar, wato madogara da kuma abin da za a kafa hujja da shi a cikin masdarori na shari'ar musulunci. Su waye suke wannan? Musaqqafin al-muslimin. Musulmi ne amma masu ilimin saqafa, masu ilimi na musulunci. Kaga ɗaliban wa'annan mutanen musu shi kake. Wata bayyana ba'da zalika, bayan nan sai aka gane cewa anna haula, wa'annan, min talamizi zalika al-mustashriq al-Kanadi Smith, wanda suka fito da wannan balbala da wannan musiba su ne daga cikin ɗaliban, wato sun je ƙasar Canada sun karatu shira minti 2 suka fito da wannan makirci. Mana cewa lamma wada Ayyub Khan dasturahu, a yanda Ayyub Khan, wato shugaban Pakistan a lokaci, ya sanya constitution ɗinsa alladhi faradahu ala Pakistan, wanda ya farlanta shi a bisa dole dole sai amfani da shi a ƙasar Pakistan. Ja'ala min mawadihi ta'lif lajnat min ulama'il muslimin. Yasa daga cikin abubuwan da su kafa wannan tsari na constitution, lalle a samu lajna, wato ƙungiya ta malamai musulmi, da ardil qawanin, don gabatar da wa'annan dokoki allati yasduruha al-barlaman al-pakistani, wanda ake samu su daga cikin 'yan majalisu na ƙasar Pakistan. Ala hadhihi lajna, ya wajaba ga wannan lajna ya tahkum, wanda za ta yi hukunci, in kanat muwafiqatan lil islami am la. Shin dokokin da ake samu da wajen 'yan majalisu sun dace da musulunci ko ba su dace da musulunci ba? In sun dace da musulunci sai sun dace, in ba su dace ba sai ce a la. Ma ce ma'lumun, da cikin abin da aka sani, anna hadhihi madda, ce wannan batu da ake magana akan sa, innama wudi'at li irda'i ar-ra'i al-'am al-islami fi Pakistan. An sanya shi ne dan a farantawa ra'ayin mafi yawan musulmi da suke ƙasar Pakistan. Walamma wudi'a ad-dustur, a yayin da aka sanya wannan constitution din, mawdi' at-tanfidh, a lokacin da za a aiwatar da shi, ta'allafat al-lajnatu al-mazkura, sai wannan ƙungiya ta malaman ta haɗu wacce aka ambace ta ɗazu anifan. Wa kana kullu a'dha'iha min talamizati al-mustashriq, sai kasance duk waɗanda aka sanya cikin wannan ƙungiyar ko wannan kwamiti din wanda za su yi wannan tsarin su duba constitution din, daga cikin ɗaliban wannan mustashriqi Smith ɗan Canada. Walaysa min bainiha alimun min ulama'il muslimin fil Pakistan. Da sakacin musulmi da rashin kulawarsu da abin da yake faruwa, su masu aqidar sunnar, sai kasance duk ɗaliban wannan mutumin ne, babu wani malami ɗaya daga cikin malaman Pakistan an cira shi a cikin wannan kwamiti an kare wannan su. Wa hina allafa ba'd al-jahilin, lokacin da wasu daga cikin jahilai suka rubuta, al-maghrurin, suka rudu da rayuwar duniya da kuma san duniya, suka rubuta littafi an sunna, game da sunna, wanda wannan littafi yantahi ila tashkiki bi sunna. In karanta shi, abin da yake so ya dora ka akai shine kai shakka game da sunnan ma sunna, shakkar nan sunnan nan akwai ta kuwa, kai sunnan nan ma daidai ce kuwa? Yace bi sunnati kulliha wa yafidu bil hiqdi al badhi, wanda wannan littafi yana amayowa da wani, wato wata hasada alfahisha, wato matsananciyar hasada game da addinin musulunci, ala akbari ruwatiha, daga akan mafi girman wayanda suka rawaito sunnan nan cikin sahabbai shine Abu Huraira. Makirci da hasada da kiyayya ake bayyana mafi tsanani ga Abi Huraira a cikin littafin. Talaqqafat aljihatu al-ajnabiyya al-istimariya, nan da nan talaqqafat wannan kungiyoyi na ajanib, wato wanda suke ba 'yan ƙasar Pakistan ba, Turawa kenan na mulkin mallaka, suka riƙe wannan littafi cikin gaggawa, suka kiyaye shi. Fa ba'athat bihi ila jami'i, suka aika da shi zuwa ga dukkanin jami'o'i al-gharbiyya na ƙasar Turai. To littafi ya fito da ƙasar Pakistan yana zagin sunna da Abi Hurairah. Malai ce kama haddathani bidhalika adadun min mukhtalifi tullabina al-muslimin, ya ce kamar da ɗalibai mu masu ɗimbin yawa suka bashi labari akan wannan matsala fi Europa, a cikin Turai, fi sayf al-madi, a summer ta gabata, wato a lokacin rayin da ya gabata. Littafin a Pakistan ya fito, wani ya fito da wannan na ruguza sunna Ma'aiki sallam da inkarin sunna da shakka akan sunna. Nan da nan tura suka karɓi littafin, copies ɗin suka tura a ƙasar su, lallai wannan littafi a karanta shi a koya ɗalibai. Wallahu musta'an. Saboda haka lokaci yayi, za mu tsaya nan, za mu ɗora a gaba insha Allah game da wannan matsala. Tana da tsawo, mun kusan kammala. Zan tsaya inda akwai tambaya da ko biyu sai.
Tayyib, tunda babu tambaya, ma haɗu gobe insha Allah. Aqulu qawli hadha wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.